Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin Matasa da Siyasa. Shirin da aka nazarci al'amuran matasa baki ɗaya, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook, wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako za mu ji cewa shin koyaya matasa ke da rawar takawa a tsarin tafikar da siyasar duniya? A wannan makon mun leƙa ofishin siyasar wasu daga cikin ɗaliban jihohin Najeriya. Muna tafa da tattaunawa da wani matashin manazarci kan yadda ya kamata matasa su kasance a wannan lokaci da ake ganin an fara kaɗa gangar siyasa. To madalla. Mafi yawan matasa ana ganin wasu lokutan akan tsame su yayin gudanar da shugabanci, musamman na siyasa, ko kuma yayin fitar da wani ɗan takara a jam'iyyance. Mafi yawan harkokin siyasar na tafiya ne da matasa kafaɗa da kafaɗa, maza da mata. Sai dai kuma wasu lokutan akan mayar da matasan saniyar ware yayin rabon mukamai domin gudanar da harkokin mulkin siyasar. Sai dai kuma hakan ta sanya shekarun baya a watan Nuwamban shekara ta 2017 ƙasar Kanada ta gabatar da wata tattaunawa tsakanin wasu matasan duniya, inda a ciki suke bayyana tasirin matasa wajen gudanar da siyasar duniya, sakamakon yadda ake kallon kaso 57 cikin 100 matasa 'yan tsakanin shekaru 20 zuwa 40 su ne ke kada ƙuri'a yayin zaɓe. Sai dai kuma ana ganin duk da wancan ƙoƙari da matasan ke yi yayin gudanar da zaɓen, ana barin su a baya wajen gudanar da harkokin mulkin al'umma.
It's too boring or it's too complicated or we can't change anything anyway.
Wannan dai Joris Fochat ne daga ƙasar Belgium, inda yake bayyana cewa babu yadda za a yi siyasa ta gudana ba tare da kawo dukkanin sauyin da ake da buƙata a kowane fanni ba, kuma matasa suke da ruwa da tsaki a wannan ɓangare. Duka dai a wannan ganawa, ita ma Fatima Ali, guda daga cikin 'yan majalisar wakilan ƙasar Kenya, ta yi tsokaci kan yadda matasan ke kasancewa wasu ababen koyi tun daga samartaka har zuwa tsufa.
And then remember, you're competing with an older person who can be your father or a grandfather.
Kuma wala Allah hakan ce ta sanya wasu ƙungiyoyin matasan kan yi ƙoƙari wajen samawa kansu wata rumfa da za ta taimaka musu domin ganin an dama da su a harkokin mulkin siyasa. A nan Kano ma dai an jiyo wata ƙungiyar ɗalibai da ta rikide ta kuma haɗe da ta siyasa domin dai ƙoƙarin bayar da gudunmawa a kowane fanni. A zantawar mu da daraktan ƙungiyar, Comrade Murtala Idris Muhammad, ya ce duba da yadda komai ba sa tafiya a yanzu ba tare da sanya siyasa a ciki ba, ya sanya su kafa tafiyar tasu.
Duk inda aka ce, kamar yadda wani irin ka ɗauki kamar Malam Aminu Kano yake cewa a turanci wai "Politics is man management." Wato duk wani abu, ita siyasa, duk abin da ka sani, wato akwai siyasa a cikin wannan abu. Ko menene, kasuwanci akwai siyasa a ciki, mu'amala ta ni da kai akwai siyasa a ciki, komai ma dai duk abin da ka sani wato akwai siyasa a cikinsa, ba wai sai ɗalibta ba kaɗai. To idan kuma muka ɗauki ita ɗalibta, wato zaka tarar a aji zaka ji an ce akwai class rep, wato ma'ana kamar monitor. Zaka wai ka shi kanshi monitor na an zo an ce waye monitor, zaka ƙarshe sai an ɗaga hannu. Waye zai iya monitor, zaka sai an ɗaga hannu. To a cikin su in an ɗaga mutum biyar sun ɗaga hannu, to ƙarshe a ce to a tsaya a zaɓi guda ɗaya. To za a zaɓe shi, sai a ce wanda yan aji suka fi so shi za su zaɓa ya zama monitor. To kaga an yi siyasa, wato an zaɓi wani kenan wanda zai jagoranci wannan Yawwa, to.
Demokradiyya ta gifta kenan ga misali.
Ka gani, to wannan shine abin da yake faruwa.
Wala Allah shi yasa kenan wannan ƙungiyar ta kuka haɗa ta ɗalibai da kuma siyasa.
Yau wato wannan shine ya sa aka samar da shi wannan ofis na darakta na siyasa a ita wannan ƙungiya.
Nan gaba kaɗan za mu ji irin ga misali yanayin yadda kuke gudanar da aikace-aikacen su, amma a yanzu ya aka yi ga misali can ku haɗo can, can ma ku haɗo, kuma kowa ya yarda da ku cewa ɗalibai ne kuma za mu tafi kar da sabgar siyasa?
Na a to ai kamar yadda ka sani, ita wannan ƙungiya akalla ta kai shekara 50 da kusan shida kenan a wannan shekarar da muke ciki, akalla shekara 56. Sai aka ƙara dawowa aka sake mata suna, sai ta zama National Association of Nigerian Students. Sakamakon wancan union din sai aka mai da shi association.
Wani aikace-aikace ƙungiyar take gudanarwa?
A ita wannan ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya, kamar yadda ka sani, tana abubuwa wa waɗanda suke ba 'yan kaɗan ba, wanda kai tsaye dai in ka duba an kirkire ta ne domin jin daɗi da walwala na su ɗalibai a jami'o'in Najeriya da kuma ɗaliban da suke 'yan Najeriya a ƙasashen waje.
Kamar yaya kenan ga misali?
Idan aka ce jin daɗi da walwala, ya haɗa da misali, wato zaka tarar yanzu ɗalibin Kano sai ka gan shi ya tafi karatu Katsina, ɗalibin Katsina zai iya zuwa karatu Lagos. To idan ɗalibin Kano ya tashi ya tafi wato Lagos, kai tsaye in suka gan shi kaga yaren ya bambanta, ba iri ɗaya bane, duk da cewa dai duka baƙaƙe ne kuma 'yan ƙasa ɗaya ne. To idan aka je zaka tarar to ana da buƙatar idan ka je Lagos, to da ɗan wanda aka ɗan Lagos ne da kai ɗan Kano ya zamanto an ba ku equal right, ma'ana an ba ku kulawa iri ɗaya.
Idan muka jingine wannan batun, wani kira za a yi ga matasa, musamman a yanzu da aka buga gangar siyasa?
Abu ne guda ɗaya, ina yawan faɗi, wato idan ka kalli wata matsalar zaka ga mu kanmu fa matasan da zaka ɗauki damar nan ka ba mu ai wallahi ba mu shirya ba.
Kamar ya?
Yawwa, na ji daɗi. Hakikanin gaskiya, in ka tara matasa kaso 100, zaka ga gaba ɗaya inda ake so ma matasan su tafi, za ga su ba nan suke yi ba. A magana ta gaskiya, sai mun haƙura da duk wasu buƙatunmu, mun jingine su a gefe, mun ɗauko buƙatun al'umma mun sa a gaba, sannan duk abubuwan da muke so su gyaru za su gyaru. Idan ka kalli yadda abubuwa suke ta faruwa a ƙasar nan, wato za ka san hakikanin gaskiya matuƙar mu matasan nan ba mu zo mun yi karatun ta nutsu ba, to we are going nowhere, in ji bature, ma'ana babu inda za mu je. A musamman mu matasanmu na arewacin Najeriya, idan ka kalla muna faɗi wato abubuwan da suke faruwa yau a ƙasar nan, matuƙar wato mu matasa na arewa, ina ƙara faɗi, ba mu tsaya mun yi karatun ta nutsu ba, mun zo mun yi biyayya wa waɗanda suka iya aiki su koya mana aiki, to akwai abubuwa da dama. Kai ma'aikacin gidan rediyo ne, ina tabbatar da kullum in ka fito daga gidanku kafin ka zo nan kana ganin irin kalubalen da muke facing. Za ka ga gungu gungu, can gungun suna abu kaza, can gungun kuma ba zai yiwu a ce wai komai fa sai dai a yi ma ba. Hakikanin gaskiya, yau sai ka ji a ranka za ka iya kaza, za ka iya kaza, za ka iya kaza. Kuma da yawa sai ka fara mu'amala da manyan nan lahi wasu za ka gane ashe ma rashin baka kusance su bane. Matukar ka zo ka rubuta takarda, duk wanda ka tura wa da takarda a rubuce ka ce masa kaza, insha Allah zai tsaya ya biyo takardarka. To wannan ita ce hanyoyin da mu matasa za mu haƙura. Kuma matuƙar kamar yadda nake faɗe, ba mu haƙura da buƙatunmu ba. Inda ce buƙatunmu, duk mun san me ake nufi da buƙatunmu. Muna so mu hau manyan motoci, mu ma da muke yin wannan magana. Muna so mu yi makama kan gidaje, mu da muke yin wannan magana. Muna so mu rinka sa manyan shaddoji, mu da muke yin wannan maganar. Muna so mu riƙe manyan wayoyi, mu da muke wannan maganar. Amma muka haƙura, muka zo muka sa ƙasar a gaba, muka sa al'ummarmu a gaba, muka ɗauko buƙatun mutane muka ajiye buƙatunmu a gaba. To matuƙar zami wannan, to duk damar da muke da buƙata, damar za ta zo inda muke tatar da mu a nan gaba. Amma matuƙar muka ce iya wannan buƙatar tamu kaɗai za mu saka a gabanmu, to akwai abubuwan da za su ci gaba da yi mana nisa ne, kuma ba za mu taɓa tarar da inda muke so mu je ba.
Matasa, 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 yeah. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba, iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba, iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba.
Duba da yadda a wannan gaba za a iya cewa an fara buga gangar siyasa a yanzu, ana ganin matasa su ne kashin bayan tafikar da al'amuran siyasar, musamman ta nan gida Najeriya, kuma matasan su ne 'yan gaba-gaba wajen tallata duk wani ɗan takara ko kuma wani mai muradin riƙe madafun iko. To amma wasu lokutan ana ganin ana barin matasan a baya.
Wanda hakan ta sanya muka tuntuɓi wani manazarci kan al'amuran matasa, wato Comrade Aminu Umar Sheka, inda ya yi mana ƙarin haske tare da jan hankalin matasa kan yadda ya kamata su kasance, musamman a wannan yanayi na siyasa.
Gaskiya matasa abin da ya kamata su duba yanayin siyasar yanzu da muke ciki, akalla a ƙasar mun ɗebi shekara kusan 21 ko na ci 22 ana siyasa a Najeriya. To idan har akwai siyasar da ta kawo wa matasa ci gaba ko matashi ci gaba da a yanzu ya ganta. Idan ka duba shekara 22 ana wannan siyasa, idan da wani ci gaba da matashi zai ce yau ya samu, da zai iya ba wani wanda yake kasansa. To amma za ka duba ka gani matasan da suka yi siyasa wancan shekara kusan 22 farkon da aka dawo siyasa, su ne dai a yanzu suke ƙoƙarin neman hanyar da za su inganta rayuwarsu ta samun mafita wacce za ta inganta rayuwarsu da su da iyalansu. To ina kuma matasan da za su zo kuma a nan gaba, waɗanda matasan da suka bauta wa siyasar shekaru 22 ba su samu wani ci gaba ba barantana yanzu.
Amma ana ganin kamar su matasan su ne suke janye jikinsu daga shiga cikin harkokin siyasar ai.
Kwata-kwata ba haka ba ne ba, matashi ma shi ake fara nema a siyasa kafin a nemi wasu wajen jagorancin yadda za a kafa gwamnati ko a nemi waɗanda za su sa ƙuri'a domin a samu nasara a kowace siyasa. Idan ka duba su matasan nan ba ga ɓangaren ilimi ba, ba ga ɓangaren sana'o'i ba, ga baki ɗaya an ajiye su a gefe ɗaya. Idan kana magana ɓangaren ilimi, za ka ga matashi ya bauta wa siyasa ko wata jam'iyya sama da shekarun da watakila bai bautawa lokacin da yake karatu a ɓangaren firamare ko ɓangaren sakandare ba. To amma ya zo lokacin da yake buƙatar taimakon da za watakila a wannan lokacin ya kamata a ce an ɗora shi akan wata gaba da zai samu ci gaba a rayuwarsa mai ɗorewa.
In dai haka ne, misali duba da cewa a yanzu kamar za mu iya cewa an fara buga gangar siyasa, ya ya kamata matasa su kasance?
Ai abin da ya matasa kamata su yi, kar su bari a zaɓen musu shugaba, su zaɓo nasu. Idan har aka ce ga shugaban da za su zaɓa ba su zaɓi nasu ba, tun talin tali matuƙar wahalolin da aka sha a baya kusan shekaru 22 su za a tara a shekaru 4 masu zuwa.
Kamar ya su zaɓo nasu?
To misali yanzu, misali wannan jam'iyyar ta tsayar da ɗan takararta, wannan jam'iyyar ta tsayar da ɗan takararta. Su matasa su za su duba su ga a cikin wannan wanda jam'iyyar ta tsayar wane ne suke ganin cewa zai kawo musu mafita a shekarun da suka shafe suna yi wa jam'iyyu ko suna yi wa al'umma wanda su waɗannan 'yan siyasa ba sa yi musu. So matuƙar matasa ba su ware shugaban da zai jagorance su ba nan da shekara ta 2023, to matuƙar hakan ta kasance za su shafa wasu shekaru hudun kamar ba a yi ba ne ba. To kaga kasancewar hakan zai iya inganta tsari na siyasa. Misali kaga matasan nan su suke ƙoƙari wajen inganta kafuwar kowace gwamnati a siyasa a Najeriya. Haka zalika su kansu matasa idan ma babu su, siyasa ma za ta zamanto kamar babu ita ne a raye. So amma kusan ko da wanne lokaci ba a raya siyasa ma idan zaɓe ya taso sai da matasa. Amma kuma a ƙarshe sai a tafi a ba su da tagumi ko a ba su da jeka wajen wane, jeka wajen wane, jeka wajen wane, amma an yi watsi da cewar gudunmawar da suka bayar a baya an yi watsi da ita ko ba a ma san da ita ba. Su matasan ba ga samun roman demokradiyya ba, kuma su matasan ba ga samun wasu abubuwa waɗanda za su inganta rayuwarsu ba. Kaga a yanzu matasa su suke kafa gwamnati. Idan ka duba a zahiri za ka ga cewar su jam'iyya ita take kafa kanta, amma kuma matasa su suke kafa gwamnatin. So tunda matasa su suke kafa gwamnatin, ya kamata mu a ce a yanzu ya kamata a ce mu matasa mun tashi mun san inda muka dosa kafin zaɓen 2023.
Yanzu kuma bari mu leƙa ƙungiyar samar da ci gaban matasa ta arewacin Najeriya, inda muke tare da shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, wato Comrade Ubaliya Falalu Gaya, Wanda ya bayyana mana makasudin kafa ƙungiyar tare da yadda ƙungiyar kan tallafa wa harkokin matasa.
Gaskiya hanyoyin da muka bi muka kafa wannan ƙungiya, duk ɗan Najeriya ko in ce arewacin Najeriya matashi, mun yi nazari mun ga cewa halin da ake ciki da kuma hanyoyin da ya kamata mu domin mu ƙara haɗa kan arewa. Magabatan mu a koda yaushe suna magana ya za a arewa ta haɗa kanta, ya za a arewa a zo a haɗu. To sai muka ga cewa to a tunda mu ne matasan, mu ne ya kamata mu fara haɗa kan arewa din. Sai muka yi nazari da mu da waɗansu da suke da irin wannan kishin, waɗanda dama already muna tare da su a cikin harkar gwagwarmaya. Sai muka ga to me ya kamata mu, sai muka fara ƙirƙirar National Youth Political Awareness Initiative, wadda daga baya sai muka ga ai ya kamata mu canza, tunda so muke mu fara ɗaukan arewa din. Sai muka zo muka canza, sai ta koma mai Northern Youth Consolidated Agenda. Agenda din tamu ita ce mu tabbatar da wannan abin da magabatan mu na baya suke ta mafarki, suke ta fata ya tabbata, domin idan matasa kansu ya haɗu, to kan arewacin Najeriya ya haɗu. Idan kuma kan arewacin Najeriya ya haɗu, zaka samu zaman lafiya. Idan aka samu zaman lafiya, za a samu raguwar rigingimu da tashin hankali. Sakamakon ana samun waɗannan kuma daga wannan ne zaka ga mai ƙasa tana ci gaba, al'umma tana ƙara samun bunƙasa da kwanciyar hankali.
Batu ake yi misali na ƙungiya irin wannan ba za ta taɓa tafiya ba dole sai da jagoranci. Wasu hanyoyi kuka bi domin ganin cewa kun tabbatar da jagorancin wannan ƙungiya?
Alhamdulillah, tun a waccan ƙungiyar tamu mun bi hanyoyi da dama, wadda a lokacin da muka kafa ta, bana mantawa, kusan mutane uku ne wadda muke da su a wajen jihar Kano. Akwai Comrade Muhammad Garba daga Yobe, akwai kuma shi Sadiq Waya da muke da shi a nan Kano, akwai Fatima Usman daga Kaduna, sannan akwai Comrade IBB da yake jihar Kebbi. To da su muka fara tunanin ya za sai muka fara calling attention na mutane ga tafiyar tamu, domin ga manufofin da muka fito da shi a buɗe, domin me mu ba da gagarumar gudunmuwa yadda matasa za su taimaka a siyasance, sannan kuma da yadda matasan za su zo su yi wa shugabanni da'a wajen samar da ci gaba mai ɗorewa ga ƙasa, sannan ga yadda kuma matasan za su zo su ƙara haɗa kai wajen tabbatar da ɗorarren ci gaba da ƙauracewa irin jagaliyanci a siyasance. Wannan dalilan da ma wasu waɗannan da muka tattauna, sai muka fara calling members. To ka san abin kamar a faɗa wa ɗaya ɗaya faɗa goma ne, tunda muna da mutane da yawa. Wancan yana da alaka da na Kaduna, na Kaduna yana da alaka da na Jos, na Jos yana da alaka da na Sokoto, haka haka muka samu dai. Kuma through wannan kafa tamu ta sadarwa ta Facebook da sauransu, mun buɗe a wannan platform namu na ƙungiya, muna faɗakar da al'umma. Sai muka tara, ba mun gama tara, sai muka ce to a zo a yi council. Muka zauna muka ba da caretaker, ma'ana rikon kwarya. A rikon kwarya da muka bayar ne, daga baya da aka tattara aka zo zaɓe, ban taɓa tunanin ma ni zan zama chairman ba. Bayan nan sai aka ce a to ai Comrade ga tunda a gwagwarmayar nan kusan da aka zo ake ta yi ba dare ba rana, ana ta kwana a nan a tashi a nan, ana wahalhalu, kai ya kamata ka jagoranci shugabanci. Da muka ce a'a, harkar shugabanci na da wahala da sauransu. Daga ƙarshe dai da aka rinjaya sai muka karɓa. Kuma daga baya sai aka baka ce to duk sai aka fitar da tsarin shugabanci, aka yi shi zaɓe cikin kwanciyar hankali, wadda inda a ce
Amma ta ya kuka bi wajen gudanar da shi kansa zaɓen?
Hanyoyin da muka bi wajen gudanar da zaɓe, kujeru ne muka ajiye su, muka fitar da su na ƙasa baki ɗaya, tun daga matakin national chairman zuwa kan ƙarshen kujera ta ƙasa a matakin ƙasa. Da muka fitar da tsarin kujerun, muka zauna muka tattauna, muka ce ga kujerun da muke da su, kuma so muke kujerun nan su zagaye jihohi 19, da aka wace hanya za a bi? Da aka zo yin zaɓe sai aka ce to a tun da aka yi ƙuri'a aka fitar da chairman, mun kai chairman mun baka alhaki, ka zama kai ne zaka zama alƙali, da aka kowace jiha a raba wacce za a ɗauka. Sai aka ce to ai wannan wani abu ne mai
Wato zaɓen shugaba na ƙasa aka fara yi sa kafin a je ga na jihohi.
Zaɓen shugaba aka fara yi. Daga baya ana gama yin zaɓen shugaba sai aka ce to yanzu ya zai? Za ka ce to abin da zami, muna da zone guda uku: akwai Northwest, North East, North Central. Haka ne, shiyar arewa maso gabas, arewa maso tsakiya, arewa maso yamma. To da aka yi wannan sai aka ce to mu ɗauka wani waye kamata ya zama mai shugaba na shiyar arewa maso gabas? Zaka ce a wani. Tsakiya sai suka ce wani. Yamma sai aka ce wani. Kaga an fitar da guda uku, ciyaman ya samu abokanan tafiya. Zaka ce waye kamata ya zama secretary general?
Amma abin da ake magana watakila shine wancan batun na shi kansa zaɓen da waye jami'an zaɓe kuka ɗauko daga hukumar INEC, ko kuma a'a, yaya kuka gudanar da zaɓen, ko kuma wasu ne daban kawai na cikin gida?
Ba jami'an zaɓe muka ɗauko daga INEC ba. Idan baka manta ba, ƙungiya ce, kuma kwaikwayo muke kan yadda za mu fitar da wani sababbin shugabanci wadda zai zama na cewa an zo ana yin zaɓe. Kar ka manta akwai masana da dama da suka yi nazarin cewa nan gaba za mu koma kana ɗaka da wayar ka za ka yi zaɓe, ba sai ka fita ka hau layi ba. To kaga muka zo muka fara amfani da waɗannan hanyoyin, da ba mu yi wannan ba, amma mun zo mun zauna a tsakaninmu mun tattauna ga mu gaba ɗaya kowanne, kuma babu kyashi ba bakin cikin cewa wani ya zama ciyaman, Mu bai kamata ya zama ba waye waye, a'a, dama me aka all of us aka yi. Abin nufi kawai kowa ya yi bada goyon ba. Duk kujerar da aka ce an tura gu kaza, za ce an karɓa. Duk kujerar da aka ce an tura gu kaza, aka ce an karɓa. Sai muka ce to za mu yi amfani da wannan dama. Daga baya wannan ƙunshi za mu zo za mu sa lokaci da zai kamata ya zama cewa tenuwa kenan, wanda za mu zo mu ƙara tabbatar da wani zaɓe, wanda wannan zaɓen ne idan muka zo za mu kira ku, ku 'yan jarida, ku zo gurin da sauransu.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin Matasa da Siyasa na wannan mako ya kammala. A madadin shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar, Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.